Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 112. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Sun kammala, Yazid na shirin cewa su tashi su je gida, sai ga babanta, wato mijin Anti Sabuwa. Ai da wani irin tsallen farin ciki ta ɗanesa tana ihu. Sai ya sakare kawai yana kallon ikon Allah. Bayan gama murnar dawowar tasu, baban nata ya zauna suka gaggaisa. Babu kunya sai wani faɗi yake yi wai amarci ya karɓe su, sun yi kyau abinsu. Kunya kamar ta kashe Yazid, shi ma bai iya cewa komai ba. Shi ma baban Nazifar jan hannun Nazifar ya suka haye sama. Fin mintuna 20 sannan ta dawo. Nan ma dai ran Yazid ya sosu sosai. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Amma ko fushi ba zai iya nunawa a fuska ba, duk da kasancewarsa mutum mai zafi. Suna fitowa ana kiran magariba. Anti Sabuwa ta ce ko za su koma sai an yi sallar magariba. Kan Yazid a ƙasa ya ce, "Anti, a yi haƙuri dai mu tafi." Ido Nazifa ta ƙifta mata, don haka ta shiru. Yanzu ma Sabuwa ce ta tuƙa su zuwa gida. Duk da kuwa shan ruwa ake, kuma ta ce tana azumi. Amina kicin da Sakina da Suwadu suna ƙarasa aikin abincin buɗe baki. Hamid ya je kai masu mai gadi abincin, ya shigo da ɗan gudu yana faɗin, "Ammi, yayanmu ya dawo." Kallon yaron kawai Ammi ta tsaya yi, sai kuma zuwa can ta ce masa, "Yazid?" Kai Hamid ya jinjina mata tare da faɗin, "Anti Sabuwa ce ta kawo su a mota. Ga can suna buɗe sashen yayan." Su Anti Basira sun fito, sai kuma suka tsaya ba su je wajensu ba, suna kallon su daga nesa. Murmushi Ammi ta yi. Sakina kuwa da ta kasa haƙuri ta ce, "To, ikon Allah, ita surukar ce ta je ta tarbo su kenan." A dole yara kam su tsaya, duk da dai uwar tasu ba ta nan. Ai da ina cewa sashinta za su fara sauka. Ammi ce ta yi murmushi kana ta ce, "Ai me bi kuma daga can wajen yayan suke tunda kika gansu da Sabuwa ɗin." Sakina dai tamkar bata gamsu ba ta ce, "To kila haka ne, anti." Daga haka suka fito a kicin ɗin domin zuwa yin sallar magariba. Dan da kowa ya ci dabino ya sha ruwa. To, ni kwa na ce to labari ya waiwayo gidansa Ammi. Manal bata tashi ba sai da Ummu ta tashe ta ganin ƙarfe 2 na neman wucewa. Da ka ganta kaga sosai take jin azumin nan. Duk ta yi laƙwam har wata 'yar rama ta yi. To daman can Manal raguwa ce akan azumi. Kawai kura ce ta yi lafiya aka fara dauriya irin namu na mun girman nan. Wanka ta yi sallah. Wasu riga da siket masu laushi da rashin nauyi ta saka. Siket ɗin ya buɗe sosai. Haka ma rigar bata wani kama ta ba, amma sun mata kyau. Cike da rashin ƙarfi ta sauko falon ƙasa. ‘Yan matan yaran duk suna zaune har da Nuri da tuni ta dawo, haka ma Nebras. Duk sun ci kwalliya abinsu kamar ba masu azumi. A daidai nan su AA suka shigo. Shi ne a gaba shi da Muhsin da ke ba shi labarin makarantarsu. Baya cewa komai, yana dai sauraron yaron kawai. Su babban yaya na biye da shi. Sai yaran, a riƙe da Fauzan a ƙarshe. Duka yaran hannuwansu da ledojin furut. Sai suka nufi kicin suna ajiyewa. Shi ko AA da idanuwansa suka fara sauka akan Manal da ke ƙoƙarin kaiwa zaune a kasalance inda take ya nufo. Ko kunyar ƙannensa har ma da yayyen da ke falon bai ji ba. Balle ta su Nuratu da dama bai san da su ba. Ga su babban yaya kuma a bayansa da Abba. Zama ya a hannun kujerar da ta kai zaune bayan ta janye idanuwanta a cikin nashi tana amsa gaisuwar da Sumina ke mata. A ƙasan maƙoshi sosai ya furta cewa, "Kina lafiya?" Kanta da jinjina masa fuskarta a maraice. Shi ko yana kallonta da fararen idanuwansa da ke kamar an watsa masa mai a cikinsu. Saboda yadda suka yi wani irin ƙyalli mai ɗaukar ido sai ga su farare tas. Sai kuma ya kai yatsansa guda biyu a goshinta alamar son tantance zafin jikinta. "Lili, babu lafiya ne?" Babban yaya ya faɗa idanuwansa a kansu. Da sauri Manal ta tura hannun Ya'ya da ke shirin kaiwa wuyanta cike da jin kunya ta kalli babban yaya. Sai kuma ta ga ashe ma har da Abba. Sai ta ƙara duburburcewa har ma ta so ba ma Abban dariya. Dan tuni ta zamo ƙasa ta fara gaishe su. "Kin ga tashi 'yar gidan Abbanta."
Zauna abinki kin ji? Da fatan dai kun dawo lafiya ɗan gidan Ummu ko hararki bai ba tunda dai ya ga bana kusa. Murmushi sosai Manal ta kalli AA suka haɗa ido. Sai ta mai da kanta ta rusuna tana girgiza ma Abba alamar A. Cewa ya, to masha Allahu ɗan Ummu ka fita ko babu sabulu. Dariya duk aka yi a falon banda Nuri da Nibras da kishi ya kufe su. Manal ta gaida babban yaya shi ma. Sannan ta jiya tana gaishe da Siyaya Fauzan da Arke. Babban yaya ne ya tambaye ta amma dai ba ta azumi ko? Dan AA ya ce shi yana yi. Amsa ta bashi da tana yi ita ma. Sai duk tausayin ta ya kama su. Abba ya shiga yi ma AA faɗan me yasa ya barta ta ɗauko azumi tunda ya san awanni za su yi suna tafiya mai tsawo. Cike da tausayawa AA ya ce masa, Abba ba laifina ba ne ba fa ka santa da rigima. Baki Manal ta turo gaba tare da faɗin, kai ma ai kana da ita ai. Dariya duk aka yi, banda AA da ya ɗan murmusa kaɗan yana mata wani kallon ƙasan ido. Babban yaya da Abba ma dai murmushi kawai suka yi. Haka ma Ummu da ke fitowa. Miƙewa Nuratu ta idanuwanta cike da hawaye, don ba ta jin har yanzu ko AA ya kalle ta. Ummu ce ta tsaida ta da faɗin, A'a, Nuratu ina zuwa? Ai ku wuce kicin lokaci na ja kada mu makara yau. Munir je ka sanar ma maman Naufal da mami su ma da su Haule. Amsawa Manir ya yana miƙewa. Su kuma 'yan matan suka shiga tashi suna nufar kicin. Miƙewa Manal ta shirin yi iya maida ta ya zaunar ba tare da ya kula kowa ba. Sai kuma hakan ya daidai da Umma ta ce baby banda keke kam zauna ki huta. Marar ya cewa Manal ta kalli Umma ta ce mata Ummu zan iya yi zan fi ganin ma sauran lokaci. A'a ba za ki yi komai ba. Sai dai ki zauna kina taya mu fira kin yadda? Da sauri ta ce ta yadda ta tashi ta bi Ummu. Sai AA ya koma ya zauna inda ta tashi din yana amsa wayarsa da ake ta kira. Yanda kicin ɗin ya cika kowa na ƙoƙarin fara aikin da aka basa sai abin ya burge Manal. Tana matuƙar ƙaunar rayuwar family house musamman mai haɗin kai da ƙaunar juna irin haka. Sai ta ji tana wa mami addu'ar shirya da nata halin. Dan tabbas da ita ce babba a matsayin Ummu lallai gidan nan da tuni ya tarwatse. Irin su mami ba sa iya haɗa kan iyali ko da nasu ne kaɗai. Shigowar mamin ta katse mata tunani. Cike da girmamawa ta gaishe ta. Amma sai mamin ta amsa sama-sama cike da gatse kuma ta furta cewa, Ah, sai yanzu ake ganin ki 'yan China. Gaban Manal ne ya faɗi, da ya saurin kallon sashin da Umma take sai ta ga hankalinta san baya a nan. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, don duk wanda ya ji yadda mami ta yi maganar Allah sai ya tsargu. Saboda kalamai ne na kaikaici amma masu tsauri. Cikin son kare kai ganin murmushin da Sahiba ta yi Manal ta ce. Cikin son kare kai ganin murmushin da Sahiba ta yi Manal ta kalli mami ta ce, Aya mami yanzu nake shirin tafiya sashin naki sai Ummu ta ce a kira ku. Wani kallon tsayi mami tai tana kallon Manal ɗin. Ita kuwa ta fuska abinta ta mai da hankalinta kan Batul da Maimuna da ke zaman gyaran furut. Nan ta shiga nuna musu yadda za su yanka ƙanana a shef mai kyau. Suna a haka aka yi sallar la'asar. Ummu da mami suka fita izuwa sallah. Sai Ummu ta ce su ma su rabu izuwa gida biyu idan sun yi sallah sai wasu su je su yi. Manal da ta ga ba aikin komai take ba sai ita ma ta miƙe kawai. Lokacin su ma mazan sun fice sallar. Daga can za su zauna jin tafsir ne. Kowa yana dawowa daga sallah aiki ya ɗora. Zuwa 6 an fara fidda komai waje. Manal da ya tuni ta dawo falo don ƙamshin abincin sun fara hawar mata kai. Ga ƙarfin jikinta ya sake raunana matuƙa har tana neman fara galabaita. Dauriya ce kawai don kar ta tayar ma kowa hankali ya sa ta dake. Amma duk wanda ya kalli idanuwanta ya yi zuru-zuru zai fahimci ƙarfinta ya ƙare. Aiko da ƙyar ta iya tashi ta yi alwala kamar kowa. Duk suka koma waje inda aka shirya abinci da wajen sallah. Tana daga kwancen aka kira sallah. Kowa ya fara ƙoƙarin cin dabino. Ita ruwa ta ɗauka mai sanyi sosai ta shiga sha. Sai da ta shanye roba ɗaya tas, dan ta sake ɗaukar wata ta ɗora. Ta sha rabi na jima ta amshe tare da faɗin, Easy mana anti Manal. Komawa ce ta kwanta tana lamshe idanuwanta da sauke numfashi. Ta jima a haka kafin ta dauriyar tashi ta yi sallar ita ma.
Tana idarwa ta sake komawa ta kwanta. A haka su AA suka shigo suka same ta. Sosai hankalinsa a kanta yake. Dan shi kansa a jigace yake balle ita. Amma ganin Ummu na ƙoƙarin kama ta ta tashi ta jingina ta a jikinta, sai ya sauke ajiyar zuciya ya ɗauke kansa. Kaɗan ta ci abincin ta ce ta ƙoshi. Ummu za ta ci gaba da lallaɓa ta, Abba ya ce ta bar ta haka kawai. Kwance Manal ta kai har aka fara shirin fita sallah ta ɗan ƙarfafa kanta. Ummu ta so ta zauna a gida ta huta, amma ta ce za ta iya. Haka suka fice hankalin AA a rarrabe. Ana idar da sallar isha dole Manal ta haƙura. Dan jiri ma take gani. Ga abincin da ta ci sai juya mata yake yi kamar za ta amayo shi. Ana idar da wuturi ita ce farkon miƙewa, Ummu ta bi ta da kallo. Sai kuma ta miƙe ganin kamar Manal ɗin na layi. Alhamdulillah Maimuna na kusa da ita, da sauri ta riƙe ta. Cikin rawar murya Manal ta ce, "Maimun, mu je gida, amai nake ji." Babu musu Maimun ta riƙo ta suka yo gaba. Su ne farkon shigowa gidan. Sai Ummu da tun fitowarsu ta biyo su. Sai aka yi sa'a Arke da AA sun fito, su ma suke tambayar Ummu ɗin lafiya ganin ta a ruɗe. Sama sama ta ba su amsa da cewa, "Baby ina ga fa ba ta jin daɗi." Kowa ya san wa take ce ma baby. Da haka suka rufa mata baya. AA da kansa shi ma ke masa ciwo, ji yake tamkar ya rufe idanuwansa ya gansa a gaban Manal. Aiko shigowarsu gidan daidai da fara aman Manal ɗin. Dan da wani irin ƙarfi ta fisge jikinta daga na Maimuna ta yi wajen famfon da ake bawa fulawas ruwa. Jikinta sai rawa yake yi ta fara aman. Su duka can suka yo kwanta, yayin da Maimun da ta bi ta ta riga su isa tana riƙe da ita. AA na zuwa bai ma san ya janye Maimuna ba, ya riƙo Manal a jikinsa. Ganin yadda take yunƙuri sai kawai ya rungume ta ta ci gaba da yi a jikinsa. Aman ma duk ruwa ne tunda dai ba wani abincin kirki ta ci ba. A wannan halin su Mami suka shigo suka same su. Dukkaninsu sai suka yi mutuwar tsaye ganin yadda AA yake rungume da Manal tana amai a jikinsa. Zuciyar Mami na rawa ta ce, "Ciki? Ke Ajuwad ya ma yarinyar nan?" Wannan furucin nata ƙasa-ƙasa karaf a kunnen Nuratu. A wani irin rikice ta ce, "Ciki kuma? Na shiga uku na." A bayyana ta tata maganar ita. Don haka ta shiga kunnen kowa har da Abba da su Ummu. Hatta AA ɗin ma ya ji. Amma da yake hankalinsa na kan Manal ne bai kula kowa ba. Nibras kam ji ta tamkar za ta sume a wajen. Ajuwat ɗinta ne ya ma wata ciki? Kai, ita kam ita ce za ta ce ta shiga uku ba Nuratu ba. Sahiba ce ta kama hannun Nuratu ta damƙe domin maido ta hankalinta. Manal dai da ta gama yin lagab idanuwanta na lumshewa ta kwantar da kanta a ƙirjin Eke da ke rungume da ita. Bawan Allah, idanuwansa sun kaɗa sosai, damuwa ta bayyana matuƙa a fuskarsa. Kan nata ya dafe da hannunsa yana shafawa. Sai kuma a hankali cike da raɗa don babu wanda zai ce a wajen ya ji me yake faɗa ya ce mata, "Sannu, kin gama ne?" Lumanal ɗin ta buɗe idanuwanta ta ɗan kalle sa. Sai kuma ta maida ta limshe a hankali. Abba ne ya matso inda suke ɗin cike da kulawa ya mata sannu, sai kuma ya ce, "Ɗaga ta a damshin ruwan nan ku je ciki ka gyara mata jiki. Kai ma sai ka gyara naka, sai Rafiq ya duba ta ko?" Kai kawai AA ya jinjina masa. Sai kuma ya miƙe ɗauke da ita cak abinka da dogon mutum da ya wadatu da ƙarfin jiki. Duk da kallo suka bi shi. Su Memin kuma suka shiga gyara wajen. Kansa tsaye sashin Ummu ya nufa da ita. Ummu na bayansa, haka ma Abba. Can ɗin kuwa kowa ya nufa don Manal ta ba su tausayi. Sai Arke ne ya shiga mota yana faɗin bara ya je ya ɗauko kayan aiki. Yayi Fozan ne ya bisa domin yi masa rakiya. AA bai dire Manal ko ina ba sai a bedroom ɗin Ummu. Yana riƙe da ita ya daidaita ɗumin ruwa sannan ya buɗe shawa kawai tana sauka a kansu. A tare suka saki ajiyar zuciya. Ita kuma ta sake lafiye masa a jiki. Dan bata cika son ruwa na saukar mata haka a jiki ba, shi ma ya sani tun suna yara. Sai da ruwan ya dake su da kyau sannan AA ya zaunar da ita cikin jacuzzi a hankali. Hular kanta ya fara zamewa. Gashin ya jiƙe shi ma jakab da Ummu ta ce ya saka mata ruwa sosai a cikin kan amma na ɗumi. Shi yasa ma ya tsaya a ƙarƙashin shawa ɗin don ya san ba ta son ruwa na zubar mata aka a saman ka. Idanuwanta a rufe suke.
Amma tana jin yadda yake warware mata gashi daga cikin ribon ɗin da ta saka. Saukar hannunsa a saman ƙirjinta kasancewar rigar a manne take a jikin. Saboda jiƙewar ruwa ya sa ta buɗe idanuwanta da sauri. Bawan Allah ba abin da take tunani yake yi ba. Boturar rigar ta yake cirewa. Daidai ya kama wanda yake setin inda ba ta son a gani ɗin ta kai nata hannun cike da kasala da rashin ƙarfin jiki ta dafa hannunsa. Don waccan ranar ce ta shiga dawo mata a China. Sai a lokacin ya ɗago shanyayyen idanuwansa ya zuba mata. Baki ta taɓe kamar za ta yi kuka, sai kuma cikin rawar murya ta ce masa, "Ni dai ka bari zan cire, ka je waje." Hannunsa ɗaya ya shiga janyewa kamar wanda ya ji maganarta. Har ta fara murna a mamakinta sai gani ta ya cire hannun nata a wajen ya riƙe da ɗaya hannun nasa. Ya ci gaba da cire maɓallin da ya rage. Ya ilahi. Manal ji ta tamkar ta ihu don kunya. Ga ciwo da take ji tamkar za ta faɗi. Amma bawan Allah nan su ƙoƙo a jikinsa. Nan ya sauke su tsaf sannan ya saki hannun nata ya maida a saman ƙafarta. Ita dai tana ƙoƙarin rufe ƙirjinta duk da dai akwai baresiya a ciki. Shi kuma yana zame rigar gabaki ɗaya ya sauke ta a ƙasa. Sai kawai ta kife jikinta kan ƙafafuwan ta tsabar kunya. Bai wani nuna ya damu ba ya shiga ɓalle hok ɗin baresiya ɗin ta shi ma. Ya Rahaman, da sauri ta ɗago kanta. Hakan ya ba shi damar zame bareziya ɗin. Bai kula yadda ta saka hannunta ga baki ɗaya ta rufe ƙirjinta ba. Sai ta ƙi barin ma bareziya ɗin ta fita duka. Tasa rigar ya miƙe ya zame ya shiga zama wandonsa shi ma. Daidai nan Manal ta ɗan leƙo kanta a tunaninta ya ƙyale ta ne. Sai ta ga abin da yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajuwat, ka ga me kake yi kuwa? Ta faɗa muryar tana rawa. Ta sake mai da kanta ta kife. Sai da ya kammala tsaf ya bar boxer kawai sannan ya sake duƙowa gabanta. A cikin kunnenta ya raɗa mata. A'a Anti Manal, ban gani ba. Daga haka ya ɗaga ta camak ya miƙe tsaye. Kafin ta wani yunƙuri ya sake sakar musu ruwan shawa ɗin yadda ta kasa magana. Ta kuma rikicewa saboda saukar ruwan ta saki hannunta da ke riƙe da ƙirjinta tana ƙoƙarin rufe fuskarta. To shi fa bawan Allah dama ta samu. Kallo kallo kyauta daga Allah. Tabbas da ba don halin da take ciki ba ga kuma su Ummu ya san duk zaman jiran fitowarsu suke. Da yau babu abin da zai hana shi yin abin da ransa ya so. Tun daga abin da ake hana sa gani da ɓoye masa available. Amma ba komai. Idan kare na yawo zabo na yawo, ai ya tabbatar za a haɗe wata ran. Manal kam tun da ta fahimci abin da yake faruwa ta shige jikinsa kawai ta rungume sa. Duk don hana sa kallar mata jiki. Hawaye kam sun cika mata ido. Ga jikin nata babu ƙarfi ko na sisi. Da ƙyar ta yadda ya saka mata rigar wanka. Ƙasan zuciyarsa kuma yana tunanin shi ya zai yi da kaya suna a ɗakin Ummu ne fa. Karo na farko ya ji wata kunya mai girma ta dabaibaye sa. Kai ya ilahi. Shi ne da yin wanka yau a bayin Umma tare da mace. Rashin makama ya saka shi jan tawul ya ɗaura ya ɗauko ta suka fito. Dan ya tabbatar babu kowa a ɗakin. Aiko babu kowan. Sai kayansa da ya gani a saman gadon an ajiye. Ajiyar zuciya ya sauke ya san babban yaya ko yaya Fauzan ne da wannan aikin. Bai ɓata lokaci bai shirya. Ita ma ganin tana rawar sanyi duk da dai da ruwan zafi ya saka musu sai ya saurin duba mata kaya ya saka mata masu kauri. Daidai nan aka yi nokin, sai kawai ya bada izinin shigowa. Ummu ce sai arke biye da ita, sai kawai ga mami ma ta shigo. Aiko daidai AA na mai da hankalinsa ga arke da ke masa magana idanuwansa ya shiga cikin na mami. Wani mummunan kallo kuwa ta zuba masa mai kaɗa hanji. Haka kawai sai abin ma ya bashi dariya. Amma bai yi ba ya ɗauke idanuwan nasa tare da kaiwa zaune kusa da Manal. Dan Arke ya ce ya zauna ne mata komai da kansa. Ummu ma zama ta ta ɗaura kan Manal a cinyarta. Komai AA ya yi mata, Arke na nuna masa yadda zai yi. Ba tare da damuwa ba Arke ɗin ke faɗin. Ka saka mata iya drip ɗin kawai da zai tsaida amanta kuma.
Daɗi iya daɗi Sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta 'ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 01 99.